Sunana Abubakar Mai Gemu.
Ina sauran suke? Su fito. Mama, ki fito ki zo ki zauna, shi ma ya zo ya zauna.
Maraban Jos.
Baba, ku ne kuka kawo ƙorafi akan abin da ne bayani yanzu ko?
Na'am. Eh, ƙwarai, mu ne muka kawo, oga.
Baba,
Na'am.
yau ɗaya daga cikin dangin wa'innan bawan Allah sun zo, haka aka yi?
Na'am, ƙwarai sun zo.
Abdulaziz ko?
Abdulaziz Muhammad.
Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi ƙoƙari sosai, ku tafawa Abdulaziz.
Amin, summa amin. Ƙwarai, ƙwarai.
Shi kuma jama'a ina so ku sa Usaini Bala Usman, Alhaji Usaini Bala Usman a addu'a, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Jama'a ku sa mana shi a addu'a ga duk wanda yake kallon wannan shirin.
Allah gafarta Amin.
Da ya zo baba ya aka yi?
So tun dai jiya misalin ƙarfe 9:15 ya kira ni, wayata tana kashe. Da safe da na buɗe waya na ga kiran nashi ya shigo a saƙo. Sai na kira shi, ya ce min ya neme ni jiya bai same ni ba. To abin da sun ya kira ni domin ya same ka kun yi magana cewa yau ƙarfe 12 mu haɗu gidan Brekete Family domin a samu a baiwa wannan bawan Allah haƙƙinsa wanda yake bisa kan shi, don shi abin ya dame shi. Ya ce yau ƙarfe 12 mu haɗu a Brekete Family, kuma Allah ya kawo mu. Kuma abin da yake bisa kan shi, alhamdulillah, ya sabki, ya biya kuɗin diyyar gyaran ƙafar Adamu Sani naira 918,000. Ya transaction kuɗin, ya tura su akawun ɗin Maryam Sule, wadda take magajiya ce a shi wannan Adamu Sanin. Lallai an yi haka kuma lallai sun biya da fatan Ga ta nan zaune.
Kuma tana nan a nan ita ɗin? Mama, kin ga kuɗi?
Eh, na ga kuɗi. Ɗan hajiya.
Nawa aka tura?
918,000.
Oga Shafi'u, akwai wasu hotuna da na tura maka a WhatsApp. A ɗan same su ready, ba yanzu dai za mu yi amfani da su ba, amma a fara neman yadda za a sa su su zama kusa. Kun ji daɗi?
Ƙwararren gaske.
Sosai ma kuwa.
Ƙwarai ƙwarai. Ba wani abin da za mu ce ma wannan gida sai mu ce Allah ya ɗaukaka shi. Ku da kuke jagorancin abin nan, Allah ya ƙara maku girma. Allah Ubangiji ya taimaki ordinary president, maƙiyansa na ɓoye da na sarari, Allah kai ka san su. Allah ba mu iya masu. Allah in masu shiryawa ne, Allah ka shirya su. In ba masu shiryawa ne, Allah ka mu maganin su. Allah sa a gama lafiya. Gaban shi da bayan shi da sauran abokan aikin shi gaba ɗaya, Allah ya kare mu ku gaba ɗaya. Ya kare mu kanmu da muke zuwa muna kawo kuka ana karɓa. Ubangiji Allah ya sanya kafin baɗi kamar yanzu gaba ɗaya state ɗin da ke arewa ordinary ya buɗe wannan tashoshi. Allah ya mu jagora. Allah ya ƙara mashi asiri. Yanda yake share mu hawaye, Allah ya share mu hawayensa. Yanda yake neman haƙƙin jama'a ya ƙwato ya miƙa mai haƙƙi haƙƙin shi, ya Allah mun roƙe ka, Allah ka ba shi haƙƙinsa na alkhairi a gidan aljanna. Ubangiji Allah sa a gama lafiya. Mun ji daɗi, Allah ya ƙarfa asiri. Shi kuma nan bawan Allah, Allah ya gafarta masa. Allah ya albarkaci zuri'ansa. Mahaifiyarsa ta dage ta ce lallai sai an biya wannan, Allah sa ta gama lafiya. Allah sa ta gama lafiya. Godiya nake. Sunana Abubakar Mai Gemu, Maraban Jos.
To mama, ke akwai abin da kike so ki ce?
Ai abin da zan ce ma duk Garba ya gama, sai dai in maku godiya, Allah shi maku albarka. Masu gatan mara gata ku ne gatan su. Allah ya sa ku gama lahiya. Allah ya albarkaci iyalanku da za ku samu. President kuma Ubangiji Allah shi mai albarka. Allah ya mai albarka, iyayen shi ba su dare, Allah ka ji kansu. Allah ka gafarta masu. Allah ka rahamshe su. Allah ya raya mai 'ya'yan shi. Allah ya sa masa albarka. Allah ya haɗa mana kawunan su. Shi kuma wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya ji kanshi. Allah ka gafarta mai. Allah ya raya mai zuri'ar shi, Allah ya sa masa albarka. Mahaifiyar shi ita ma Allah ya yi mata albarka. Allah ya sa ta gama lahiya.
To mun gode, Allah saka.
Wannan aboki na shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi don albarka annabi da alƙur'ani.
Amin summa
Ya riƙe gaskiya da riƙon amana, Allah shi mai albarka. Allah ya sa ya gama lafiya. An gode, mun fita da farin ciki kuma za mu fita da farin ciki.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To za ku iya zuwa ku je ku zauna. Shikenan.